Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, a cikin wannan karatu da za mu yi a wannan dare, zan nuna muku yacce ake gano wallet ɗin Alpha Trader. Da farko, wane ne Alpha Trader? Abin da ake nufi da Alpha Trader shine nau'in traders ɗin da suke shiga tokens da wuri su fita da wuri. Wanda wannan tokens ɗin da suke shiga kusan ana kiran shi da stealth launch ne, tokens ɗin da aka riga aka ƙirƙire shi kafin social media influencer ko kuma mai calls ko Twitter influencer su calling ɗin wannan coins ɗin, sukan shiga tun yana market cap mara yawa har ya zo ya pumping. Sannan wannan majority ɗin traders ɗin sukan nemi times 2, times 3, times 10, wasu ma har 100, amma mai bacin sun fita daga coins ɗin sai ya zo sai ya pumping. Su ake kira da alpha traders. To, a cikin wannan bidiyon za mu yi bayani da kuma mai bi step by step yacce mutum zai gano wallet ɗin wa'innan mutane. Da farko, abin da za ka fara yi, za ka tafi DEX Screener. Idan ka je DEX Screener, gara mu je DEX Screener, za ka ɗauki coins wanda mai coins ɗin nan ya buga millions market cap. Da farko kenan. Da farko za ka zo DEX Screener ka ɗauki coins da ya buga millions market cap. Ka ɗauki coins da ya buga millions market cap. Abin da aka fara yi kenan. Abin da aka fara yi, za ka ɗauki coins da ya buga millions market cap. Ya buga millions market capitalizations. Abin da aka fara yi kenan. Wanda idan ka ɗauki wannan coins ɗin, idan ka ɗauki coins da ya buga millions market cap, sai ka tafi cikin Telegram. Bara mu ga wani coins ne yake da millions market cap. Ga wannan coins ɗin Mika, bara mu ɗauke shi, shi ma ya je million market cap. To, za ka ɗauki coins da ya je million market cap. Ok, akan Ethereum, akan BSC ne, Binance Smart Chain. Za ka ɗauki coins da ya je million market cap. Ga shi, bara mu duba. Ok, to bara mu ɗauki wannan, gashi 670, 670 da wannan da 674 market cap ɗinsa. To, abin da aka fara a nan, za ka kwafi contract address ɗin. Idan ka kwafi contract address ɗin coins ɗin nan, akwai wannan, akwai bot da ake ce masa call scope, wannan call scope bot. Gashi nan, bara na nuna muku shi. Kun gan shi nan, call scope bot sunan shi. Mutum 22,000 ne suke amfani da shi, saboda me? Shi wannan ana yin tracking ɗin coins. To, abin da aka fara yi, sai kai pasting ɗin address ɗin, saboda za ka ga yawan adadin group da calls da suka kira wannan coins ɗin. To, bacin ka duba wannan abun, me ya kamata ka yi? A step 1 kenan. Step 1, za ka je DEX Screener ka ɗauko coins. Idan ka je DEX Screener ka ɗauko coins, to a step 2 sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a Callscope bot. Idan ka yi pasting ɗinsa a Callscope bot, a step 3 shine sai ka je, sai ka zo Sol Scanner, watakan Sol Scanner. Idan ka yi pasting ɗin shi a Sol Scanner, a nan ne za ka ga first 20 wallet, wallet guda 20 da suka fara siyan wannan coins ɗin. Ka gani, gashi nan, wallet 10 su ne wallet na farko da suka fara siyan wannan tokens ɗin. Ga su nan, wallet guda 10 lokacin da aka ƙirƙiri wannan coins ɗin. To, me za ka yi a nan gurin? A nan gurin abin da za ka yi, bara za ka gani, ka gani wallet guda 10, gashi nan, Fishes wallet, su ne suka fara siyan wannan coins ɗin ko. To, a cikin wannan, idan da wallet ɗin Alpha Trader yanzu, ba wai a nan za ka yi tracking ɗin, sai ka taɓa kan kifin guda ɗaya, ka gane? Idan ka taɓa, zai kai ka Blockchain Explorer. Idan ya kai ka Blockchain Explorer, za ka sai ka kwafo wallet address ɗin, sai ka tafi cikin aave.ai. Cikin aave.ai za ka je ka yi searching ɗin wallet ɗin, saboda idan ka je nan gurin akwai abubuwan da za ka duba wanda mai suke da matuƙar amfani gurin. Yanzu bara ka gani, ka ga wannan wallet ɗin akwai 14 SOL a cikinta ko? To, sai ka kwafa. Idan ka kwafa, bacin a cikin wannan first 20 fresh wallet, saboda wannan first 20 fresh wallet ɗin yana nufin wallet guda 20 da suka fara siyan wannan coins ɗin, kowa ya siya wannan tokens ɗin, su ne first 20 wallet kenan, wallet guda 20 da suka. To, a cikin wannan wallet ɗin a su ne ake samu, za ka iya samu wallet ɗin Alpha Trader. To, yanzu abin da aka yi, sai ka tafi cikin aave.ai. Idan ka zo cikin aave.ai, sai ka yi searching ɗin aave.ai.
Idan kai searching ɗinta, sai kai pasting ɗin wallet ɗin address ɗin nan. Abinda za ka duba a cikin wallet ɗin address ɗin nan before ka tabbatar ya zama criteria. Wallet ta farko, wallet ɗin ya zamana a ce ta yi trading ɗin coins aƙalla da yawa, sannan kuma me kowane trading da ta yi bacin ta fita akwai coins kamar guda biyar ko shida wanda bacin ta fita daga su suka zo suka yi pumping. Kun gane? Daga wallet ɗaya, biyu har zuwa 10. Kaga wallet ɗin nan, sai ka shiga haka. Idan ka shiga, gashi nan. Na farko kaga abin da yake cikin wallet ɗin ko dala 2,720 da wani abu ko. Sannan win rate ɗin shi aka ce 80% ne winning rate ɗin shi. Sannan PNL ɗinsa dala 2,000 ne ma PNL ɗinsa da takwas, 24 hours PNL. To kaga me wannan abin da yake nuna maka, yana da wata wallet ɗin kwashewa yake tura balance ɗin ciki. To sai ka zo ka duba, ka gani, kaga wannan coins ne da ya ringa shiga. Kaga wannan ya masa, sai ka duba ka gani yanzu a cikin wannan coins ɗin da ya shiga, sai ka duba ka ga coins nawa ne suka yi pumping. Sai ka tabbatar akwai coins sun kai wajen guda biyar ko 10 da bacin shigarsa da fita, tunda kaga duk ya fita, duk ya fita, ka gani, duk ya fita daga trading ɗin. To sai ka tabbatar da akwai coins kamar guda biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12 da shauransu dai, wanda mai bacin ya gama trading ya fita, tabbas wannan coins ɗin sun yi pumping ko. Kun gani? Kaga 9 hours, 9 hours. Kaga wannan coins ɗin ma, wannan coins ɗin ma gashi nan, pumpkin ɗin nan, awa 12 da fitar shi daga ciki, amma yanzu market cap ɗin coins ɗin yana, tun bai fi a dala 40,000 ya fita ba, amma yanzu market cap ɗinsa yana dala 700,000 da wani abu. To sai ka tabbatar wa'innan coins ɗin duk, sai ka bi wannan Frank awa 9, Fonowin, ka gane, Zombalo, gashi nan, ka gani. Sai ka dudduba Gast, sai ka dudduba ka gani, ka tabbatar a ce wallet ɗin ta shiga. Kaga wannan Arena ma, ka gani, 20 hours da shigar shi daga shi. To bacin ka duba, sai ka zo nan gurin ka ga me yake holding, coins ɗin da yake holdings yaya suke ciki, ka gani. Sai ka duba ka tabbatar a holdings ɗin da yake, ka gani wannan, ka ga clearance gaba ɗaya ya siyar. Wannan shine kamar bai siyar ba ko. Ok, wannan realize, ok, kamar ya fita ko realize. Ok, to sai ka duba ka tabbatar ka gani, ka ga coins nawa bacin fitar shi suka yi pumping. To idan ka gano akwai coins da suka yi pumping bayan fitar shi, saboda me yanzu wannan wallet ɗin da kuke gani, wacce muka yi analysis muka ɗauke ta, yanzu muka yi analysis, zai wuya ba wallet ɗin Alpha Trader ba ce ba. Saboda me? Akwai abubuwa da na gani, saboda trade history ɗin shi na duk za ka kalla, awa 12, sha kaza, amma kuma mai coins ɗin da ya shiga har yanzu suna yin pumping. Sannan ya shige su tun market cap ɗinsu. Yanzu wannan za ka gani, bara ka ga mu taɓa shi. Wannan coins ɗin, ka gani, yanzu yana 600 fa da wani abu. Wannan coins ɗin, ka gani, yana 600 da wani abu, 642. To bara mu duba wannan shi ma. Kaga shi wannan an yi rug pull ɗin shi. To bara ka gani, mu duba wani, mu duba yanzu wannan a misali. Amma me za ka ga duk coins ɗin da ya shiga ga su nan, wasu tun a pump ya shiga, amma me wasu daga baya sun zo sun riga da sun yi sun, ka gani, za ka gani, ka ga in ka dubi trading history ɗinsa. To yanzu wannan, bacin ka gama wannan, sai ka je ka yi me? Sai ka kwafi address ɗin, sai ka je cikin Telegram, akwai bot ɗin da ake kiran shi da Silo ko kuma Revolut Wallet Tracker. Sai ka je sai ka yi adding ɗin wannan bot ɗin coins ɗin a ciki. Na farko mun ce step na farko, za ka samu coins wanda ya pumping sosai, sai ka tafi cikin Telegram, sai ka yi searching ɗin Callscope Scanner. Idan ka samu wannan, za ka ga calls da yawa sun kirawo tokens ɗin. Sai ka ɗauko address ɗin, sai ka yi pasting ɗin shi a cikin Sol Scanner. Idan ka yi pasting ɗinsa, sai ka duba first 20 wallet, wallet guda 20 da su ne wanda suka fara siyan tokens ɗin nan kafin kowa ko. Idan ka duba su, sai ka ɗauki wallet ta farko, sai ka yi tracking ɗinta a cikin Sol Scanner. Idan ka yi tracking ɗinta a cikin Sol Scanner, sai ka zo ka kwafi address ɗin, ka zo aave.ai. Idan ka zo aave.ai, za ka duba trading history ɗin shi, ka ga me, ka tabbatar akwai coins guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, daga biyar zuwa 10, wanda me suka yi pumping bacin fitar shi daga cikin wannan coins ɗin.
Ka gane? To in dai ka ga wannan abubuwan, to tabbas akwai alamun wannan wallet ɗin ta Alpha Trader ce. Sai ka kwafi address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin, sai ka je sai ka yi tracking ɗin wallet ɗin a Silo. Bacin ka yi tracking ɗin a wallet ɗin, ba wai a'a da ka ga ya sai coins ka je ka siya ba, ba haka ake ba. Sai ka tabbatar ka yi monitoring ɗin shi kamar irin na wata guda, ka ga me yake yi, ka gani eh bacin ya fita daga tokens ɗin suna pumping. To idan ka tabbatar ka yarda da shi, to sai ka fara copying ɗin trading ɗin shi. Kamar idan ya shiga coin, sai ka gwada sa $2, yace dai ko da a ce ka yi loss ɗinsu ba za ka damu ba. To yanzu bara mu kuma komawa cikin Telegram bot ɗin, cikin Sol Scanner ɗin za mu kuma komawa. Idan muka koma, gashi nan. Idan muka koma, sai mu kuma duba wata wallet ɗin. Ka gani, a haka ake gano wallet ɗin Alpha Trader. Kun gane wallet ɗin Alpha Trader? Saboda in dai ka gano wallet ɗin Alpha Trader, Allah ya baka sa'a, yes, Alpha Trader ne, to bi iznillahi ta'ala ka riga da ka wannan, saboda in kana bin trading ɗin shi, Allah ya yarda ka samu alkhairi matuƙa da shi. To wannan shine ƙarshen wannan karatu namu da wannan bayani da za mu yi. Na farko zan kuma maimaitawa, na ce ka je DEX Screener ka samu coins da ya pumping sosai, wani ma ya kai irin 5 million MC, 10 million da sauransu a cikin 24 hours. Sai ka kwafi contract address ɗin, sai ka zo cikin Coil Scope Scanner. A nan ne za ka ga adadin calls da suka yi calling ɗin wannan coins ɗin a Telegram group ɗinsu. Bacin ka gani, sai ka kwafa kai pasting ɗin shi a Sol Scanner. Ka duba first 20 wallet, wallet guda 20 da su ne suka fara siyan wannan coins ɗin. Sai ka yi tracking ɗin guda ɗaya a Sol Scanner. Idan ka yi tracking ɗinta, sai ka kwafi contract address ɗin, sai ka je cikin aave.ai. Idan ka yi pasting ɗin shi, za a kawo maka profile ɗin wannan trader da profit ɗinsa, sannan da winning rate ɗinsa. Yanzu ka ga wanda muka duba, 80% ne fa winning rate ɗin shi ba. Kaga ko ai trading kirki ne. To sai ka duba ka gani, ka ga coins nawa at least aka ce a ce bacin trading da akwai coins guda 5 zuwa 10 wanda bacin fitar shi daga coins ɗin nan sun yi mahaukacin pumping. Ta nan ake gane shi Alpha Trader ne. Sannan kuma me za ka gani? Yanayin winning rate ɗin shi nawa ne? Kaga 80% wannan at least idan da a ce ka samu coins guda biyar da bacin fitar shi suka yi haukan pumping, kaga yana nuna maka yes, wannan alpha. To sai ka copy wallet address ɗin, sai ka je cikin Sol Scanner, ba Sol Scanner ba, akwai abin da bot Silo Tracker. In ka je Silo Tracker ko kuma Reblue, sai ka je sai ka yi adding ɗin wallet ɗin a nan. Idan ka yi adding ɗin wallet ɗin a nan, sai ka monitoring ɗin shi at least na wata guda, ka gani idan ya shiga coins ɗin suna pumping. Eh, idan har suna yin pumping, tabbas Alpha Trader ne bacin ya fita. To daga nan za ka iya ka fara copy ɗin trading ɗin shi. Idan ya shiga coins, sai ka sa kamar $2 ce, ko da a ce ka yi loss ba haka damu ba. Ko kuma ka shiga ma da $1. Wani tun a pump.fun ya shiga coins ne wanda ba a yi hyping ɗinsu ba, kai kuma za ka ga har ai graduating da kai har ma ya fita, kai ba ma ka fita ba. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Ku danna mana liking da subscribing, sannan da comment, saboda ta haka ne za mu gane kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku, saboda wannan karatu ne mai muhimmanci da kuke gani, wannan Alpha Trading da yace ake gano wallet ɗinsu. In dai ka gano wallet ɗinsu, su ba kamar calls ba ne ba, ana samun alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode.